Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. ‘Yan uwa masoya annabin ni'ima, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin haske, annabin rahama, mai kujera ƙwaya ɗaya a fadar la ilaha illallah. Bin Abdullahi Rasulullahi. Na sha gaya muku Allah da ya ƙirƙiri kujerar. Girmanta ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwa ta gane. Allah ne ya ƙirƙire ta da kun fayakun. Kuma ita kaɗai ce kujera a tashin alƙiyama. Al'arshin Allah zullul arshi ita kaɗai ce a ranar alƙiyama. Ga ta Allahu, ga ta Annabi Muhammad. Allah ce Jibrilu, wannan kujerar ba taka bace. Ba ta Mika'ilu bace.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Ba ta Israfilu bace, ba ta Azra'ilu bace. Shi malikun ba tasa bace. Mai tsaron aljanna ba tasa bace Durwanu. Ba ta Annabi Ibrahim bace. Ba ta Annabi Musa, Isa, Nuhu bace. Allah ce ni ma Allah ba ta bace. Na kirkire ta dan Habibi Rasulullahi. Ka ji wata kujera. Isa ka ji mai kujera ɗaya fada Allah. To ita kujerar sai ran alkiyama Allah zai sa a dasa ta. Shi sa duk wanda isa ke annabi ya sille masa, to yayi asara a duniya kuma ya asara a lahira. Kai ka bari ma ana yin annabi ya gushe ma? To Allah subhanahu wataala ya san masu ƙaunar annabi Muhammadu, wanda a wannan ranar su za a bi wannan wajen. An gane? To wannan kaset ɗan uwa Albidaya wan Nihaya na tarihi na ma'aiki awa 500. Kullum ina faɗa ba dan an yi ba ake faɗa, a'a. Allah subhanahu wata'ala ce wala in shakartum la azidannakum, in ne muku kyauta kuka gode mun, Allah ce sai in ƙara muku. To mu na sha faɗa, Allah bai mana kyauta ba, bai mana daraja ba, bai mana albarka ba, sai da ya babu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai daraja ɗan masu daraja, mai albarka ɗan masu albarka, mai mutunci ɗan masu mutunci, mai arziki ɗan masu arziki, mai asali ɗan masu asali, habibuhu rasulullahi. To ai ba gode wa Allah. Haka ne? Yasa an ka gode sai ya ƙara maka. Allah yana so ya ce ga ni'ima ta ka karɓe ta, sai ka gode masa, sai ka saurari ƙarin. To ƙarin ku gashi muna gani. To ai duk abin da Allah zai bamu yana bayan san Annabi Muhammad. In Allah ya zaɓe ka ya ce so annabi, ka tsira. Ba haka ba ne? Kuma Allah ya ce da manzon Allah, wa amma bi ni'imati rabbika fadith. Ba laifi ka zantar da ni'imar da ni Allahu ne maka. Allah iwa annabi ni'ima iri-iri. Allah bai taɓa kyautar ni'ima gaba ɗaya ba, bai taɓa kyautar albarka gaba ɗaya ba, bai taɓa kyautar rahama gaba ɗaya ba, bai taɓa kyautar aminci gaba ɗaya ba, bai taɓa kyautar tsira gaba ɗaya ba, bai taɓa kyautar daraja gaba ɗaya ba, bai taɓa kyautar ɗaukaka gaba ɗaya ba, sai akan Habibu Rasulullahi. Duk wannan Allah ya tattara bi annabi. Bisa kullum mun faɗa, idan mutane suna cewa an fifita annabi fiye da kaza, to me aka gaya masa? Wannan fa duk Allah ne yake gaya masa. Me ba a bashi ba? Me waye mai daraja ka masa? Waye mai albarka ka masa? Waye amintacce ka masa? Wa Allah ya haɗa shi da kansa ka masa? To kuma sai an tsaya ana to haka ne ai. Idan ka ji mutum yana kawo cewar ana fifita annabi, bai san annabi ba. Waye ba shi? Allah ne. Na taɓa gaya muku, mala'ikun Allah kaf, annabawan Allah kaf, manzannin Allah kaf, manzannin mala'iku kaf. Na rantse da Allah ba wanne sai ya ƙara annabi daraja, sai dai su nemi daraja a gunsa. Ba Allah ne ba shi ba? To idan Allah ya bai bawansa abu, kai bawan Allah sallama ka nemi ma albarkata. Na gaya muku billahi azim, an ce alhikimatu dallatun mu'minin aina wajadaha akadha.
Hikima tsintuwar mumini ce, duk inda ya ganta ya ɗauka, ko a bakin kafiri ka ga daraja, ɗauke darajar, rabu da kafirci.
Gaskiya ne.
Da kahira ta Allah ai. In ka ce za ka ja da wannan darajas, to da Allah za ku. To me amfanin ka ja da ita? Ba shi da wani amfani. To bare ta zo ga annabinka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya tankaɗe, ya rairaye, ya tace, tsarkake shi, ya jingina shi da kansa, ya ce to na ba ku shi al'umma.
Na'am. La ilaha illallah.
Ba sai godiya ba.
Alhamdulillah.
Shi yasa kullum nake cewa duk wanda zaka ga wai ina so sai ya gano illa a gidan annabi.
La ilaha.
Subhanallahi.
La ilaha illallah.
Mutane ma hanya mutane ko ba shaye-shaye suke ba.
Ƙara lafiya.
To malam in ba shaye-shaye ba, ai shine zai baka kwakwalwarka ta rinka baka ƙarya.
Gaskiya.
To in ba haka ba ya Allah zai ma kyauta ba za ka gode masa ba.
Gaskiya.
Eh, na gaya muku jiya muna karatu akan wasu abubuwa.
Na'am. Na'am.
Ka san ba na son faɗar irin wannan.
Gaskiya ne.
Amma idan abu ya ratso har wani mutum irin ka tunanin wai ana ɗaukar annabi ana kaza ana kaza ana fifita shi, wai har ma wai ana so a ce kai, subhanallahi, ba ma daɗin faɗa ma.
Gaskiya ne. Wallahi babu.
To duk wannan abun da ake faɗa daraja ba ake faɗa.
Gaskiya ne.
Kuma jiya shi sa duk na ja muku ayoyin Alƙur'ani.
Gaskiya.
Ba haka ba ne?
Haka yake. Jikan yaya.
Na tsaya kan qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafarhu huwa khairun mimma yajma'un.
Na'am. Na'am. Gaske tuga hujja.
Sai di Ali karramallahu wajahu ya ce wallahi duk ayar Qur'ani zan mata fassara 60,000.
Na'am. Amin. La ilaha illallah.
Sai wacce ka gani. To bare waɗannan ma daga su ma kuskura.
Gaskiya.
Qur'anin ɗaya ne, yana gidanka ina gidanmu.
Gaske.
Yanda zan ja haka za ka ja, sai dai kuskuren harshe.
Na'am.
Shi ko Qur'ani dama ba wanne iya sai Allah, sai kuma wanda aka bi annabi Muhammad.
Gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ga mutum ya rubuta Qur'ani wata ran sai ga ya samu kuskure, kuma alaran ma ne a kansa yake, amma a jan ma sai tsaya cak, iki gaba iki baya, dan a nuna ma mu'jizar Qur'ani.
Na'am. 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 Gaskiya.
Ba haka ba ne?
Gaskiya.
To Allah da itashi dan ya nuna girman martabar rahamar da ibi annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu
Na gaya muku Allah ya ce qul bi fadlillahi, ka ce da falala Allah, wa bi rahmatihi, da rahamarsa.
Na'am. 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 Na'am.
An gane?
Na'am.
Sai aka tambayi Sayyidi Aliyu da aya ta aka ce Allah ya ce bi fadlillahi, da falala Allah.
Karamallahu wajhahu. Na'am.
Waye falala Allah? Sai Sayyidi Ali ce gashi annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi.
Aka ce falala, ce eh ya fi kowa falala. Duk inda kai da falala, a inda kai bawan Allah ne, to kana ƙarƙashin falala annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To me hujja ce? A hujja ga ta a fili.
Na'am.
In ka sauke Qur'ani 1000, Allah ba zai sauke ma Qur'ani ɗaya ba.
Na'am. Na'am. Gaskiya.
In ka sauke haji, aikin haji ka je su 1000, Allah ko ɗaya ba zai ma ba.
Na'am. Na'am. Gaskiya. Tuga hujja.
In kai azumi 1000, Allah ba zai ma azumi ko ɗaya ba.
Na'am. Gaskiya.
To dan kai ina ruwansa da kai?
Na'am.
Ba kan kaiwa ba?
Gaskiya.
Eh, idan kai zakka 1000, Allah ba zai ma zakka ba.
Na'am. Na'am.
Duk wani ahkamu in kai dubu dubu, Allah ba zai ma ba.
Gaskiya.
Sai dai Ali ce amma in kai annabi Muhammadu salati, shi ma Allah ka bashi aiki sai yayi.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Ba aiki ba ne? Ai aiki ne.
Na'am. Gaskiya.
Allah ya ɗora kansa aiki.
Na'am. Gaskiya.
Kowa Allah muke wa aiki, Allah muke bautawa.
Na'am.
Amma da ya tashi ya ce akan wannan habibun nawa, ku sa na aiki ni kuma in ma aiki.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Me aiki ya rabbi? Yace ku yi masa salati ni kuma zan yi.
La ilaha illallah.
Na gaya muku Allah ya tara mala'iku da annaba ce ku yi masa salati, suka kasa.
La ilaha.
Sai Allah ya ce ku ce ni Allah na yi.
Na'am.
Ni na san shi, na san yanda zan ƙara shi.
Mun gode.
To kai Allah gafarta malam, amma bai jin daɗi.
Na'am. Gaskiya ne.
Kai ba godiya kai Allah ba?
Gaskiya.
Ina kai ina ja da wannan rahamar da tafi ƙarfinka.
Gaskiya.
To rama annabi tafi ƙarfin kowa.
Wane mutum gaskiya ne.
To ka ji fa.
Na'am.
Gaba ɗaya tsarki ya tabbata ga Allah.
Na'am.
To shine irin salatan nasu ma muke yanzu.
Na'am.
Sai dai annabi ya buɗe baki ce Allahumma, Allah ice na'am.
Na'am. Na'am.
Salli i salati ice nawa.
La ilaha illallah.
Kai kuma sai kai 100 sai ma 1000.
Sallallahu alaihi wasallam.
To haka ya ce ai kaga kai tambaya za ka yi da kayi shi kuma Allah sai ya kama yi.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Idan sama ta yi salati, ƙasa ta yi salati, na gaya muku a ce halitta Allah ranka ta kaf ba kafiri, kowa i buɗe baki ya salati.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan Allah ya tashi biyan mu ko wallahi a sakan ya gama.
Na'am. La ilaha illallah.
Da ya doki salatu ya ce kun an sallame ku.
La ilaha illallah.
Kuma ga safaya nan ma aji.
La ilaha illallah.
Haka fa Allah yake.
Na'am.
Shi sa kullum ake so ma mutum ma isan tauhidi ma.
Gaskiya ne.
Ka san rashin sanin girman Allah ne an ce zai abu sai ka rinka hango.
La ilaha illallah.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda Allah ya bashi aljanna ko na mutum ɗaya aljanna ta fi Kano.
La ilaha illallah.
Duk ta da ƙauye wallahi.
Na'am.
Amma sai aljanna ta zo ba kowa.
La ilaha illallah.
Ana neman Allah yana cewa kuna ina, ku zo ga ta ba kowa za mu bayar.
La ilaha
Sai dai ya kirkiro mata da maza sannan ya zuba cikin aljanna.
La ilaha illallah.
To kai in kana jin ma girman Allah da kyautar da zai arin gizo da zai yi dan an cewa annabi abu ka tsaya ka ja.
Na'am.
Ka zo ka ja sai alkiyama Allah ce na ce zan yi ka ce ba zan ba, to yau kai ba kai a cikin wannan ko ba dan ban da abin da zan baka ba saboda ka ja da habibi rasulullahi.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
To kai in ba wani abu kake yi ba,
Gaskiya ne.
wannan dakume dakume me amfanin sa?
La ilaha illallah. Babu.
To ka ji fa saboda Allah sai dai Ali faɗi wannan kalma kuma haka take har yanzu.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Allah ya faɗa a hadisul qudsi, annabi ya faɗa wannan duk imin salati ɗaya Allah 10 zai masa.
Gaskiya. Na'am. La ilaha.
In kai mun 10 Allah zai ma 100, in kai mun 100 Allah zai ma 1000, in kai 1000 za a mai da ke tamkar lokacin baba ka tafe ka, ba kai ba zunufi.
Na'am. Gaskiya.
A wata ruwaya ka faɗa da ka faɗa za ku yi da mai salatin annabi Muhammad ku shiga aljanna.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Me za ka yi Allah awa ɗaya baka aljanna?
Babu.
To sai annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi al'azimu shi kaɗai ne za ka yaƙi ne ka gasgata a ranka ka tinkare shi damun Allah ya baka aljanna.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ya fice awa ɗaya ne?
Mun gode.
Salatin ya fice awa ɗaya ne?
Ina.
Guda dubun da za ka yi?
La ilaha
Da kai Allah ka fara ƙyas ƙyas sai ka yi.
Ƙara lafiya.
Ma kakkai ɗai, kakkai ɗai.
Na'am.
Irin jan tabun nan zar zar.
Ƙara lafiya.
One by one za ka ja.
Na'am. Na'am.
To da Allah kaga wannan Allah ya masa wannan tagoma shi ƴan uwa.
Na'am.
Mu al'umma sani kullum abin da nake kira.
Na'am.
Mu al'umma annabi mu ji daɗi, ba wani annabin da Allah fa ya ɗau yardarsa ya bashi kamar annabi.
Gaskiya. Gaskiya. Sallallahu
Ba wani mala'ika da Allah ya ɗauki yarda gaba ɗaya bashi kamar annabi.
Sallallahu alaihi
Duk annabawa da manzanni gaba ɗaya sai ya faɗi suka riƙe alƙawari cewar idan annabi izo sun yarda za su saki annabta tasu su bi annabi.
Na'am. Na'am. Gaskiya. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji maganar nan.
Na'am.
Su koma fadawansa, su koma waziransa, su koma yaransa, su koma almajiransa, su koma ‘yan aikensa, su koma jakadunsa, su koma waɗanda zai ce ayi kaza su ce ayi kaza, su koma mazauna da su waziransa.
Na'am. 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 La ilaha illallah. Na'am. Na'am. La ilaha Na'am.
Sai da suka shaida da wannan.
Na'am.
Allah ce ku shaida, suka ce mun shaida.
Na'am.
Yace fashhadu wa ana ma'akum minash shahidina.
Shi kenan.
Ku shaida ni ma Allah ina daga cikin mai annabi shaida.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ba haka Allah ya faɗa ba?
Gaske.
Ba Qur'ani ba ne?
Na'am.
Magana ta ƙare.
La ilaha illallah.
To wannan Allah ima wannan kuma duk malamin da zai ma tafsirin gun yanda na faɗa haka zai faɗa.
Na'am. Gaske.
Lalazi Allah sai ce in ya zo kuna nan ku ba annaba ba ne.
La ilaha illallah.
Shi kaɗai muka yadda zai annabta a duniya. Kuma ba annabin da ya taɓa annabta shi kaɗai a duniya, ina gaya ma duk annaban Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ba alfahari ba, na karanta su wasu daga ciki ɗaya bayan ɗaya, amma Allah ba wani annabi da Allah ya ce je kai annabta, wani annabi su 30,000 ne,
Gaske. La ta ga mutum. Na'am. La ilaha illallah.
wani su 20,000, wani su 5,000, su 3,000, su 100, su 200.
Na'am. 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 La ilaha
Ba wani annabi da Allah da imin annabta a duniya kai kaɗai manzo, babu shi.
La ilaha illallah.
Ina tabbata muku da wannan magana.
Na'am. Gaskiya ne.
Ka gani? Amma shi annabi Allah ce kai kaɗai za ka yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma billahi lazi Allah bai saki annabi Muhammadu a duniya ba sai da duniya ta zama jahila da ƙiƙiya kurma bebiya kafira ba ta ji ba ta gani.
Sallallahu alaihi La ilaha
Duk duniya ba mai kaɗaita Allah a zaman da annabi zo.
Na'am.
Kaɗaita Allah ɗaya ne tak.
Na'am.
Kuma ya yarda da annabi Isa ba shi ne na ƙarshe ba.
Na'am.
Ya yarda da annabi Isa bawan Allah ne, dan bawan Allah ne, dan baiwa Allah ne, bai yarda da wannan ba. Sun yarda inna Allah thalithun thalatha.
La ilaha
Allah Allah Isa Allah Maryam Allah. Haka Qur'ani ya ba da shaida abin da suka kudirce kenan.
La ilaha illallah.
To kaga ba abin da Qur'ani ya faɗa? Ba shi zan faɗa ba?
Gaske.
To shi Qur'ani Allah ya ce ga tsarin da suka ɗaukan masa.
Na'am.
Duk wanda ya ɗau wannan tsarin ba shi da fada a gun Allah.
Na'am. La ilaha Na'am.
Kana ji na? Ko masallaci ka kai sallah a ciki.
Gaskiya ne. Mun gode.
In kai bata karɓu ba.
Na'am.
Shi Allah ya Allah a haka yake a rubuce.
Na'am.
Idan mutum ba musulmi ba ne kafiri ne sai ya zo ya gina muku masallaci kamar 100, Allah ce kar ku yi sallah a ciki.
Na'am. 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 Na'am.
Kar ai sallah a wannan masallacin.
Na'am.
Duk wanda ya sallah a masallacin, wannan masallacin Allah bai karɓi sallarsa ba.
Gaskiya ne.
Yaya?
Na'am.
Kai ko musulmi in ka je da bulalluka haka Yan tubala ka ɗaɗɗora kai abu alama masallaci, ka ce wannan gashi nan Allah ya ce mun karɓa za mu gina ma gida aljanna. Baka dace ba? To shi Allah kawai yana so in za ka sallama ka sallama, amma kai wani gibi nan ga ba ruwan Allah. Ya riga ya gaya maka. To kaga dan Allah dan annabi mai wannan darajar yaya? Wa bi rahmati, Allah ya ce da rahamarsa, shi Allah ya ce da rahamarsa. Sai dai Ali ce shi ne dai annabi Muhammad. Aka ce me ya rahama Allah? Ya ce annabi ne. An gane ai. To da na tashi bincike sai na binciko abin da a gona za ka ci. Sai na gano rahaman nan ta Allah, ka gane? Sai na gano duk annaba 124,000. An gane? Suna cin rahama ta ƙarƙashin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzanninsu ma haka, mala'iku ma haka.
La ilaha illallah.
A'a, to kaga magana ta ƙare. Sai dai Ali sai aka tambaye su, sai ce Qur'ani ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina.
Lil alamin.
Kaga a jikin waccan ayar aka kuma fidda wata ayar.
La ilaha illallah.
Ka gane? To alam duniya kaf alamina ce. Duniya ita kanta tuku. Me kewaye ta ne? Hayaki ne. Shi ma alamina ne. Me kewaye hayakin? Duhu ne. Shi ma alamina ne. Me kewaye wannan duhun? Haske ne. Shi ma alamina ne. Wai kewaye hasken? Dutsen Qaf wal Qur'anil Majid. Shi ma alamina ne. Me kewaye shi? Shafaki ne kewaye shi. Shi ma alamina ne. Me kewaye shi? Alfijir ne. Shi ma alamina ne. Ka fahimci wannan? Me kewaye shi? Hasken hantsi. Shi kewaye shi inda rana za ta dunkuro ta haska ko ina. Shi ma alamina ne. Dawo duniya. Can abin da ya kewaye ta kenan. To ƙasa ta ɗaya wannan sunanta alamina. Ƙasa ta biyu da mala'ikun ciki na ce sunansa alamina. Ƙasa ta uku da mala'ikun sunanta alamina. Ƙasa ta huɗu da mala'ikun sunanta alamina. Ƙasa ta biyar da mala'ikun sunanta alamina. Ƙasa ta shida da mala'ikun sunanta alamina. Ƙasa ta bakwai da mala'ikun sunansa alamina. Wa mata ta tara da Ƙur'ani ya faɗa sunanta alamina.
Ƙara lafiya.
To dawo duniya. Duk bishiyoyin duniya kaf sunansu alamina. Duwatsun duniya sunansu alamina. Ciyayin duniya sunansu alamina. Shukoki da aka suka na duniya sunansu alamina. Dabbobin gida da na daji sunansu alamina. Tsuntsayen gida da na daji sunansu alamina. Ƙwarukan gida da na daji sunansu alamina. Ka fahimci wannan? Kogi da kifin cikin kogi da ƙwarukan cikin kogi tattara sunansu alamina. Iska mai kewayo tun daga iskar junub har zuwa sarsarin atiya sunansu alamina. Sama ta ɗaya da mala'ikun da suke ciki. Na sha gaya muku. Na ce me a sama ta ɗaya? Na ce akwai jundullahi wannan suke sauka a daren Lailatul Qadari. Sannan akwai wannan Baitul Izzi inda Jibril ke zuwa karɓo Qur'ani. To a sama ta ɗaya ke. Akwai ƙorama Alkausara a sama ta ɗaya take. Akwai mala'ika Ismail mai tsare da saman, shine jagoransu a cikin sama ta ɗaya ke. An gane? Akwai rafa-rafa masu ɗauko Ƙur'ani, su ma a nan suke. Faɗa mun su. Akwai mala'ikun da suke kan dawakai. An gane? Suna riƙe da tutoci. Duk tattara su sunansu alamina.
Gaske.
Sama ta biyu da mala'ikun ciki sunanta alamina. Sama ta uku da mala'ikun ciki sunanta alamina. Sama ta huɗu da mala'ikun ciki sunanta alamina. Sama ta biyar da mala'ikun sunansu alamina. Sama ta shida da mala'ikun sunansu alamina. Sama ta bakwai da mala'ikun sunansu alamina. Ka gane? Rana, taurari, girgije, ruwa, tsawa, walƙiya, iska, guguwa, tattara su, ɗora su, sunansu alamina. Sidratul Muntaha, itaciyar sunanta alamina. Mala'ikun da suke kewaye da ita da mala'ikan da yake cikinta Jibrilu ɗakinsa ne. In ka gaba na Allah ne ya aiko shi. To duk tattara sunansu alamina. Lauhu da ƙalamu, Lauhul Mahfuz, Allan Allah da alƙalamin Allah, ɗora mun su a nan sunansu alamina. An gane? Hijabai fadoji gaba ɗaya sunansu alamina. Sannan alkursiyun Allah sunanta alamina. Mustawan Sunansa alamina.
Gaske.
Baitul Ma'mur da mala'ikun da suke dawafin sunansa alamina.
Na'am. Gaske.
Mu je ƙarshe al'arshin Allah kan daga ita kuma an rufe.
La ilaha illallah. Gaske. La ilaha illallah.
Duk sunansa alamina.
La ilaha.
An gane?
Na'am.
To waye bai ci arzikin Annabi Muhammad?
Sallallahu alaihi wasallam.
Inda shi ya fito ya ce gashi. Kuma abin da na faɗa in ba alamina ba ne wa'annan, ka fito ka ce ƙarya nake.
La ilaha illallah.
In kuma gaskiya ne, to Allah ne ce ma arsalnaka illa rahmatan.
Lil alamin.
Ba mu aike ka duniya ba sai dan ka zama rahama ga duk bayina gaba ɗaya.
Ya Muhammad.
Waye ba bawan Allah ba?
Babu.
Da mumini da wannan ba duk bayan Allah ne.
Gaske. La ilaha illallah.
To ka ji matsayin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa yana cin arzikinsa. Ko yanzu mai wannan matsayi?
Na'am.
Allah gafarta malam.
Na'am.
Kuma na sha faɗa.
Na'am.
In wannan karatun ba haka ba ne, ka fito ni in karfan asiri ban yafi ba.
Na'am.
Ka fito ka ce a'a ai abu kaza ba alami ne sunansa ba, zo ga yan.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Tak halitta Allah kaf.
Gaskiya.
In ma baka ji baka ji a gona.
Haka yake.
Sunansa alamina. Ka gane?
Na'am.
To wanda yake da wannan matsayin, Allah ya ce ba mu tura ka ba sai dan ka zama rahama ga bayina.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
A sama bawan ike ko a duniya, a fili ike ko a ɓoye, a ƙasa ike ko a kan ƙasa.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Allah ya ce duk arzikinka ake ci.
Gaskiya.
Wa ya bashi darajarsa?
Allah.
Ai na ya bashi?
Qur'ani.
Magana ta ƙare.
Allah ya kara lafiya.
Kuma kai an ce ka imani da Qur'ani.
La ilaha Na'am.
Ko ba haka ba? In kana tunanin wannan ibashi, waye sai ibe annabi wannan darajar?
Na.
Waye shi?
La ilaha illallah.
Kai a ce kawo mala'iku? Na taɓa gaya muku Jibrilu in ka kalle shi haka ikan ga an gafarta ma zunubi na shekara 80.
La ilaha illallah.
Shi kuma haka yake wa annabi yana so.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai? Shi kuma kallon annabi yake yi.
La ilaha illallah.
Ka ji ba?
Na'am.
To dan Allah dan annabi. Mala'ika ina kwaɗayin kallon fuskar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai Allah gafarta malam.
La ilaha illallah. Muhammad.
Farar hula tas.
La ilaha illallah.
To kai farar hula mana.
Haka yake.
Ba kai annabi ba.
Na.
Ba kai manzo ba.
Gaskiya.
To wa'annan su ba ma sa saɓan.
La ilaha.
Shi yasa to kullum abin da muke cewa da bayan Allah.
Na'am.
Allah ya mana kyauta da annabin nan.
Gaske.
Mu tsaya mu riƙe ta.
Na'am.
Me za ka yi ne? Kai ba wani abu za ka yi ba, kullum kai wa annabi abu daɗa gaba za ka yi.
La ilaha.
Ba ka ba ne?
Haka ce.
In kai masa salati kai ka ƙaru ko shi?
Shi ne.
Kai ka ƙaru.
Gaskiya.
Me za ka ƙara shi?
La ilaha illallah.
In kai ɗaya an ma 10.
Gaske.
Riban nawa ka samu? 9.
La ilaha illallah.
Ka yi 10 amma 100.
La ilaha.
Ka samu ribar 99.
La ilaha illallah.
90. Ka yi 100 amma 1000.
La ilaha illallah.
Riban nawa? Ka san Allah a ringizo yake wa annabi.
Gaskiya ne.
To dan Allah ribar 900.
Mun gode.
Ka yi 1000 an ce ku bashi aljanna.
Shi ke nan.
Wanda zai baka aljanna mai ita ne.
La ilaha.
Kuma ya halicce ta don wanda kai wa salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan magana ta ƙare.
Gaskiya ne.
Shi yasa wajibi musulmi ma ya rinka gyara harshensa.
Gaskiya ne.
Ya san abin da yake kansa.
Haka yake.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Shi yasa ƴan uwa ka gani abin da Allah ya faɗa.
Ayya. Na'am.
Shi yasa Allah ya ce a ƙarshen ayar an gane fal ya farahu ku yi farin ciki
Na'am. Na'am. Mun yi gode.
da falalarsa da rahaman nan ta Allah da na baku. Allah ce fal ya farahu ku yi farin ciki huwa khairun mimma yajma'un.
Na'am. Mun yi.
Shi fi cancantan ma ku tare a kansa.
Gaske.
A ce me ake? A ce taro ne na Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa kullum muke cewa in baka san Qur'ani ba to barna za ka yi.
Na'am. La ilaha.
In ka ce ba a ce a maulidi ba, wannan ayar da na ja maka, kaga wannan ayar?
Na'am.
To an ce mu tare, a ce me ake? A ce taron Annabi Muhammad ne.
La ilaha Sallallahu alaihi wasallam.
In mun zo maulidi me muke yi?
Wallahi tallahi. Gaskiya ne.
Darajojinsa, albarkarsa, mu'ujizarsa wacce Allah ya bashi. Ba shi ake maimaita ba?
Gaskiya ne. Haka yake.
Wani abu ke bayan wannan?
Na.
Mawaƙa su tashi a waƙe shi, a yabe shi, a yabe siffofinsa.
Gaske.
Kuma in kana tunanin ka ce waƙa kaza kaza ne, Allah ne ya kalli annabi.
Na'am.
Ya ce wa innaka la ala khuluqin azim.
Sallallahu alaihi wasallam. La la. Azim. Mun gode.
Ice i kalli annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice kana kan halaye, kana kan ɗabi'a wanda ni Allah nake son su.
La ilaha illallah. Na'am. La ilaha illallah. Mun gode.
Ice kuma ɗabi'a da hal naka kai masu girma ne.
La ilaha illallah.
To kai ɗan uwa, dan ni na zo na yabi annabi.
Na'am.
To me koyi ne da Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Da ka taɓa sai ce Allah ne fa yi.
Shi kenan.
In laifi ne ta bugunsa.
Mun gode.
Shi yayi na gani kuma annabi ya ce addabani rabbi.
Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Fa ahsana ta'dibi.
Mun gode.
Allah ne mun tarbiyya kuma i kyautata mun tarbiyyata.
Gaske.
To yanzu kai wanda Allah, la ilaha illallah, Allah ka raba mu da tuntube.
La ilaha Muhammadu Rasulullah.
To wannan Allah ya mata tarbiyya, kai wace ba take tarbiyya?
Amin. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Allah ya ce ni shi yasa kaga annabi yana dan wata 2 mahaifinsa ya rasu, yana dan shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu, yana dan shekara 8 kakansa Abdul Muttalib, wannan ya fi Sayyidi Abdullahi mahaifinsa ya rasu.
Kai. Na'am. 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 Na'am.
Ka gani?
Na'am.
Sannan mahaifiyar sai da Amina yana ɗan shekara 12 a duniya.
Na'am.
Wannan Barratu wacce ta fi Amina shekara 12 ta rasu.
Na'am. Na'am.
Wahabi annabi na shekara 14, wannan ya fi Amina ya rasu.
Na'am. Allah ta ka bikice.
Sarhanatu kakar Abdullahi ita ta haifi binta, binta ita ce mahaifiyar Abdullahi.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
To shekara 16 ta rasu. Annabi zama ina ɗan shekara 6 ba uwa ba uba ba kaka ba kaka ba wa ba ƙani.
La ilaha illallah.
Allah sai ce to mu za mu riƙe ka.
Gaske.
Ni Allah ni zan ma tarbiyyas.
La ilaha illallah.
To wanda Allah yi ma tarbiyya yaya zaka auna shi?
La ilaha illallah.
Ba wani annabi ko wani manzo ko wani mala'ika da Allah ce ni zan ma tarbiyya sai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ice Allah ne yi mun tarbiyya, i kyauta tarbiyyata.
Na'am. La ilaha illallah.
Shi sa ƴan uwa, shi wannan annabi da mutane suke ganin ko an ba me aka yi na zurfi a cikin haƙin annabi ɗigon ba ai ba.
Na'am. La ilaha illallah. Gaskiya ne, haka yake.
Wallahi to wa zai iya?
Ina.
To in ka ta sa ka ce Allah yayi, ka kai ba kai kake ba, kai maimaita abin da Allah ya kake.
La ilaha. Gaske.
Ka gane?
Na'am.
To dan Allah wanda Allah ima wannan ta goma shi, in ka zo ka ce kar a yabe sai in ce to wa zan yaba?
Na'am. La ilaha illallah.
Duk wani wanda zan yaba in na ɗaga shi haka sai in ga alzalimi ne.
Ga karatu ga
Amma shi annabi bai taɓa zalunci kowa ba, bai taɓa ƙarya ba, bai taɓa saba alƙawari ba, bai taɓa cin amana ba.
Gaske. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Haka ne?
Gaske.
To wanda yake da wannan sufa ana gafarta malam, ba shi za a faɗa ba, ba shi za a kiyaye martabarsa ba da darajarsa da abin da Allah ya bashi, ba shi za a yi wannan ba, in ba shi kai ba wa za ka yi wa?
Dole. Dole. Gaske. Na'am. Gaske. Babu.
To yasa ƴan uwa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu kan yaudar kansa.
La ilaha illallah. Gaske.
Domin me? In aka ce wannan matafiya ce ta ma'aiki, to ita daban take, ta fita daban.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Gaske.
Yasa duk mai neman albarka, duk mai neman rahama, duk mai neman daraja, mai neman arzikin da baya yankewa, to ya riƙe manzo Allah.
Na'am. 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 Gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Idan baka riƙe shi ba kai asara.
Gaske.
An gane?
La ilaha illallah.
Ɗan uwa shi isa duk wani wanda zai ce ko ana zurfafa me aka yi na zurfi?
Na'am. La ilaha illallah.
To ma me aka yi na zurfafa a kansa?
Gaskiya ka
Shi wanda zai zurfafa zurfafa Allah ne.
Gaskiya ne.
In ya zurfafa ya ka same shi.
La ilaha illallah.
Ai magana ce guda ɗaya.
Gaskiya ne.
Allah ka zurfafa sansa.
La ilaha illallah.
Ba haka ba ne?
Gaske. Ga karatu ga Ga karatu ga hujja.
To ai haka ne ai. In ka ce ana zurfafawa, Allah ne ya ɗauke shi isa shi a inda yake so.
La ilaha illallah. Gaske.
Kai kuma bawan Allah baka san bajinta ma aka yi ma ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ce annabin ka ne, kai al'ummar sa ne, saboda shi aka yi mata goma shi.
La ilaha Gaske. Gaske.
Yanzu annabawa mutanensu sun riga mu sujjada ga Allah, amma Allah ya ce na rantse da zati na kaf al'umman baya kaf ba mai shiga aljanna sai al'umma ka ta fara shiga.
Na'am. Gaske. La ilaha illallah. Na'am. La ilaha illallah. Mun gode.
An riga su aiki amma sai sun riga kowa shiga aljanna.
Mun gode.
To kai ba za ma ka gode wa Allah ba, ka ce Allah mun gode wannan cuta da kai mana, haka ya kamata kai.
Gode. Gaskiya ne.
Ba ka ce kana neman gano wata illa a gidan annabi ba dan hauka.
Sallallahu alaihi Gaskiya.
Ai hauka ne wannan.
Wallahi.
Ai godiya za ka yi wa Allah kawai. In ba godiya ka yi wa Allah ba to ai shirme za ka zo.
Gaskiya ne.
Ba ka ba ne?
Na'am.
To dan Allah wanda Allah ya bashi wannan mazaya, ima wannan daraja da wannan albarka, kuma duk abin da suke cewa ana cusa annabi kaza kaza, wai cusa shi?
Na'am. Na'am. Gaske. Allah ne.
Allah ne ya cusa shi.
Gaske.
Allah ne ya ce wa di'ullah.
Wa ati'u rasul.
To ice ku bi ni ku bi shi gashi nan.
Gaskiya ne shi. Sallallahu alaihi
To kai yaya?
Na'am.
Allah bai taɓa ɗaukar wani annabi ya ce ka bi ni ka bi wannan annabin ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Bai taɓa ɗaukar wani mala'ika ya ce ka bi ni ka bi wannan mala'ikan ba.
Na'am.
Kawai sai dai ka bi ni ka bi wannan annabi.
Sallallahu alaihi
Ya ce wa man yu'ir rasula faqad ata Allah.
wasallam. Mun gode.
Ka san wasu ƴan munafukai ne suka zo suke cewa ya Rasulullahi ai mu Allah ma muke bi.
Na'am. To.
To.
Kawai sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce ka gaya musu wa mai yuti'ir rasula.
Na'am.
Wanne wannan annabin faqad ata Allah.
Na'am. Shi kenan.
Sannan ma Allah ibi.
La ilaha
Sai aka kauda maganan ma. Kawai ka je ka bi annabi, Allah kake bi.
Shi kenan.
Waye faɗa? Ai na faɗa.
Qur'ani.
Kuma izo ce qul atiqullah war rasula. Fa in tawallaw fa inna lillahi bil kafirin.
Na'am. Kafiri.
Idan kai sallah
Na'am.
raka'a 1000, kai azumi 1000, kai haji 1000, ka sauke Qur'ani 1000, ka biya haƙƙin makotaka, komai da ake so ka gama kaf, ka bi Allah kullum nafila kake gaban Allah.
Na'am. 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 Na'am.
Sai ka je lahira, sai Allah ya tona ga komai ka zo da shi, sai aka bincika babin Annabi Muhammad,
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
sai Allah kuna da matsala da shi ana.
La ilaha illallah.
Sai Allah ya ce da mala'iku ku tattara wannan aikin nasa kaf, ku maka ma a fuska.
Na'am. La ilaha illallah.
Kuma Allah ya ce kuduhu fa gulluhu summa jahima sallu, ku damƙe shi, ku daure shi, ku sa mun shi a jahannam.
Sallu. Na'am. La ilaha illallah.
Kuma sannan Allah ya tsine masa albarka.
La ilaha illallah.
To me amfanin wannan rayuwar?
Babu.
Yasa Allah ya ce fa in tawallau, in suka gama bina suka ba da baya ga barinka, fa inna Allah la yuhibbul kafirin.
Na'am.
Allah ya ce ai kafiri ne, ni ba na son kafiri, haka Allah ya ce.
Gaskiya ne.
Me yasa ka zama kafiri?
Na'am.
Ka ki bin annabi inda ka bi Allah.
Gaskiya ne.
Allah fa sa ice da mala'ika Jibrilu da Mika'ilu, Israfil, Azra'ilu, Maliku da Durwanu, ya ce da Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu, ya ce wannan bawan na abu ɗaya ne tak ba za ku yi ba, sujada.
Na'am. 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 La ilaha La ilaha illallah.
Amma duk wani jin nauyi ku yi masa, girmamawa ku bashi, biyayya ku bashi, ladabi ku bashi, ku yabe shi, ku so shi, ku yi masa salati.
Na'am. La ilaha Na'am. Na'am. Na'am.
Ni ma Allah yi man nake.
Shi kenan.
To kai dan uwa, to kai na ruwanka ba?
Gaskiya ne.
Kai
Ƙwarai kuwa aka yi.
ba kai ka ba da abu ba.
Gaskiya ne.
Duk wani sacin da zaka je kai akan annabi, sai dai kaga kullun darajarsa karuwa take.
Na'am. Ƙaruwa take.
Saboda Allah mu al'umma annabi ba daɗi muke ji ba, mun samu alfarma da alfarma annabi.
Gaskiya ne Shehu. Sallallahu alaihi wasallam. Haka yake. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi al'azimu, na taɓa gaya muku, duk annabawan baya sabo ɗaya suke.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah sai ce dole ka kifar da su zami in ba su daina ba, kuma a kifar da su.
La ilaha La ilaha illallah.
Mutanen annabi Shu'aiba kawai awo suke ba.
Na'am.
In ka auni kwano 40 a gunsu, in ka je gida kwano 26, sai abun ya yawa ma ka rasa ya suke ragewa. Aka zo gun annabi Shu'aiba, sannan mutumin gari ne haka, ba annabi ba.
Na'am.
Yana zuwa ya rinka ku bari, Allah ba ya son wannan ku zalunci. Sai suka ce wai kai Shu'aibu, ka je Allah ya aiko ka, ka zo kai mana wa'azi. Sun wannan kowa sai ga Jibril, Allah ce to ya aike ka, je ka.
La ilaha illallah.
Ka ce dan me suke tauye awo na tsakaninsu, ni ba na zalunci, dan me suke yi?
Na'am.
Annabi Shu'aibu da ya zo yana gaya musu wani, suka ce au kai annabi dan mun ma gatse. Ka san sa suka ce ka je Allah ya aiko ka ji daɗin mana wa'azi. Sai zo ce to Allah ya aiko, sai suka ce dan mun ma gatse, sai kuma ka zo ka ce kai annabi ne. Me lakuce shi me duk ƙarshe Allah ya kifar da su akan tauye awo.
Na'am.
To mu yanzu me ba mai har ƙasan kwano fa ke lotsa, amma mola shi in gwangwani ne kai, subhanallah.
Gaskiya. La ilaha La ilaha illallah.
To ku dai duk kun sani, in yadi ne a rage shi komai, in sikelin ne ma sai a sa ana mai dan nauyi ana zuba sai ga ya ƙasa.
Wallahi wallahi. Mm.
Duk fa hikimomi yanzu an yi. Allah ya ƙyale mu.
Gaskiya ne.
Mutanen annabi Luɗu luɗi suke, luwaɗi suke.
Na'am. Na'am.
Allah ya ce su bari, suka ƙi. Ka san wani mutum sai wai ba aya, wai luwaɗi, nace a ƙarya kake.
Gaskiya.
Annabi Muhammadu bai bar komai ba sai dai maganarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Wai kuskure ne ma ka faɗi wannan magana. Mutumin da Sayyidi Ali karramallahu wajahu da aka kama ɗan luwaɗi, sai Umar ya ce to Ali ya za a da shi?
wasallam. Amin. Na'am.
Sai ce akwai yanda za a da shi. Ya ce ayyan da Allah ya da mutanen Sodoma, mutanen Annabi Lut, shi ma haka za mu masa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce mu haɗa wuta guma-gumai a ƙasa, mu hau da shi saman dutse mu matsarara, mu ɗaura hannunsa da ƙafarsa, mu cillo shi, a sa dogayen ice a rinka juya shi na fafas fafas.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Yace mu ba za mu iya ɗaga ƙasar ba, shi Allah ƙasa aka ɗaga ta.
Babu
Billahi lazi sai da ta wannan kilo 12, wannan ne mil 12 a sama.
Na'am. Na'am.
Duk ana jin kukan yara, kukan manya, dabbobi, kowa kuka yake. Allah ya ce Jibril kauce, ƙyale ni da su. Ai dama sai suka ce Allah ya zo da azabas.
Na'am.
Kai ka ga Allah wannan maganar.
Duk ba irin wannan matsalolin ba ne. Aka zazzage, Allah ya ruwa na taban dutse suna kauri, Allah ya ce ai ƙasa da su mil 12, sai na alƙiyama tsoro da su akai su wuta. Akwai bala'in da ya fi wannan?
Na.
Wannan al'umma me ba ta yi? Ka ga halakar da mu?
Ina.
Ba za kwakwalwarka ba za ta baka nazarin me yasa Allah ya ƙyale mu. Sun haɗu shi da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice Allah abin da aka yi al'umman baya, Allah ka ai mana. Allah ce to mu alƙawari ba za mu halakar da ku.
Mun gode.
Ya rabbi ai mana afuwa. Allah ya ce duk saban al'ummarka.
Na'am.
Allah ya ce saban ma da za su yafi na baya, amma ba za mu kalle su ba, kai za mu kallata.
Mun gode.
To kai yanzu annabi bai bar Allah ba sai da ya mana afuwa, kai kuma sai kai ta da kuma abubuwa.
Gaskiya ne.
Wallahi to ana zaune lafiya, ka gane?
Na'am.
Ana zaune lafiya.
Gaskiya.
Masoya annabi kowa yana shauƙin annabi, mai salati yana, mai yabo yana yi, haka ne.
Gaskiya ne wallahi. Na'am. Gaskiya ne.
Kai kuma ka koma buɗe kana ganin wannan umma da ake annabi kuskure ne.
Na'am.
Kuma har bakin ka iya lafazi ka fito ka faɗa su masoyan su ji ba daɗi, me fa'ida faɗas?
Babu.
Ka kame harshen ka, kai ba za ka yi ba, kai shiru, masu su je su.
Shi kenan. La ilaha illallah.
Kuma wannan abun da kake fa ba zai hana fa ai ba fa.
Gaskiya.
Ana nan wancan sun gama, wa'ancan sun fara.
La ilaha
Ba nau ba ne? Wallahi wa'ancan sun yanzu suna nan sun dukufa kawai salatin su.
illallah.
To ya za ka yi da wannan?
Babu.
Me kun ka nemi albarkas? Ka gane?
Na'am.
Saboda haka duk irin waɗannan mutanen Annabi Salihu ɗan kanuka taguwa suka soki.
La ilaha.
Allah ce na ƙatallahi, taguwa ta ce wasu ƙuya ku ban mata shan ruwanta.
Na'am. Na'am.
Suka ce fa kazzabuhu, suka ce kai Salihu ƙarya kake. Kaji ba?
Na'am.
Fa aqaruha, qudaru ya ɗau mashi nan isoka mata, ta yi tsalle ita da yatta tana kuka, duk bishiyar da ta doka sai ta tarwatsa ta.
La ilaha illallah.
Fadamdama alaihim rabbuhum fasawaha.
La ilaha.
Allah ya ce daidaita su dama muka yi.
Na'am.
Ka gani, kamar ka ɗauki kyankyaso ko ɗan tamulo ka ɗora kan dutse, ka ɗau wani mai faɗinsa tas, haka shine fadamdama alaihim.
Na'am.
Allah ta wani ce musu dama dama. Allah ya halakar da su. Ka gani, fasawaha i daidaita kaga da yan kallon. Shi sa in musifa ta zo gu kakka je kallo.
Na'am. Na'am.
Idan ta zo musifar har kai za ta haɗa.
Na'am. Gaskiya.
Sai an tashi alƙiyama an ce ai wannan ba shi a cikin koma can, amma dai ka sha azaba farko.
Na'am.
Eh, to ka gani, to ka ji dalili.
Na'am.
To amma mu al'umma annabi mun yi zunubai tubarkatai, amma da Allah ya ɗauko bala'i haka sai ya kallaci annabi Muhammad, sai ya ce wa ma kana Allah li azabahum wa anta.
Gaskiya. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Sallallahu alaihi wasallam.
Haka Qur'ani ya ce. Ya ce ba zan musu azaba ba wa anta fihim, kai kana cikin su.
Mun gode.
Kai baka gani wannan? Allah ya ce masu bi na su ci arzikinka, masu saban ma su ci arzikinka.
Na'am. Gaskiya. Na'am. Na'am.
To haka ba yanzu don ka ce ba za ka ci arzikin annabi ba, Allah gafarta mala, kai me kake da shi na ibada?
La ilaha. Na'am. La ilaha.
Duk na faɗa muku, duk wani wanda yake takama yana da ibada sai an je gaban Allah wallahi sai ya rena kansa.
Na'am. Gaskiya ne.
To ai haka ne ai.
Na'am.
Shi Allah ya ce idan annabawa sun taru da manzanni sun taru da halittar sama kaf, mala'ikun nan duk gaba ɗaya su taru a gu ɗaya, mutanen duniya tun daga Adam zuwa ƙarshe a ce ba kafiri, kowa mai imani ne, a tattara gaba ɗaya ai ta bautar Allah, sai an je ce ai ban ƙaru ba ne.
Na'am. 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 Gaskiya. Na'am. La ilaha illallah.
Inda na yake Allahu kuka tadda ni babu ku, na ƙirƙire ku na ce zan kashe ku, na kashe ku yanzu na tashe ku, to haka nake Allahu na, ba a daɗa ni ba a rage ni.
Na'am. Gaskiya. La ilaha illallah. Na'am. La ilaha illallah. Na'am.
Inda kuka tadda ni haka nake, kuma ni alhayyu ne, tsayayye ne ni da kaina da kaina, ban jingina da kowa ba, kowa da ni jingina.
Na'am. Gaskiya.
Kawai abin da nake so nace ka zo min da shi, kai ba ka huta ba, an hutar da kai.
Na'am.
To haka in dai halittu kaf a ce ba mai imani, Allah bai ragu ba.
Na'am. Na'am.
Yanda yake Allahu haka yake Allahu.
Mun gode.
To da Allah wannan yake da wannan girman siffar, ai shi zaka riƙe.
Na'am. Dole.
Kuma abin da ya ce ɗin nan yana so, to yi haƙuri dan uwa, so wannan abu sallama masa.
Na'am. Gaskiya. Dole.
Allah subhanahu wata'ala ya tara mala'ikun nan ya ce zai wa annabi Muhammad
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
abu 41, ya ce kowa zai mun, ni kuma zan mas.
Na'am. La ilaha illallah.
Wani zan ce ku zo ku taya ni mi mas, wani kuma ni kadai zan iya masa.
Na'am. Gaskiya.
Kuma daɗinta alhamdulillahi, duk kyautar da Allah yake manzo Allah sai Qur'ani ya fito ice kaza ake.
Na'am. Mun gode. Alhamdulillah. Na'am.
Kuma wannan kyautar kai baka isa ka taɓa ta ba.
Gaskiya.
Tun da ƙarshen kyauta, girman kyauta na gaya muku, Kishi ne da Allah, a faɗe shi a faɗo ni a bai yadda ba, amma yadda ka faɗe shi ka faɗi annabi.
La ilaha. Sallallahu alaihi.
Ya ce ma ka faɗi annabin shi Allah ka bar shi. Ya ce in kai haka, ya ce ni ka faɗa. Annabi kuma ya ce man zakarni bil khairin zakarallah, wanda duk ya faɗin da alheri ba ni faɗa ba, Allah ya faɗa.
Shi ke Ga karatu ga hujja.
Magana ta ƙare, wannan ta fassara wannan.
La ilaha.
Yanzu wannan yake da wannan daraja a gun Allah, yan uwa ba shi za ka riƙe ba?
Gaskiya.
In ba shi ka riƙe ba ai kai asara.
Gaskiya ne.
Ka fahimci wannan ai? To shi sa kullum ake cewa su masoya annabi kan maran su baci, sun samu duniya sun samu lahira.
Gaskiya.
Saboda idan baka samu nan ba to kai asara.
Gaskiya ne.
In ka je gaban Allah da duk abin da kake tunanin kayi, Allah fa yana hawan sunansa almuntaqimu.
La ilaha illallah.
Za ku ji mawaka suna cewa an je gun Isa ya cewa ne ba za su iya tunkara Allah ba.
Sai aka bincike.
Kuma ka duba annaba ne fa, annabi Isa aikinsa shi kaɗai sai mutanen Kano su shiga aljanna, amma billahi azim a ranar ba zai iya tunkara Allah ba. Kalli girman Annabi Ibrahim, ba zai iya tunkara Allah ba. Kalli Musa mai zance da Allah, ba zai iya tunkara Allah ba. Kalli abokin shawara Allah annabi Nuhu, ba zai iya tunkara Allah ba. Kalli Jibrilu, ba zai iya ba. Mika'ilu ba zai iya ba. Israfilu ba zai iya ba. Azra'ilu ba zai iya ba. Shi ma Maliku ba zai iya ba. Shi ma Durranin ba zai iya ba. To kai wanda yake da wannan matsayin abun Allah shi kadai ne zai sauke Allah ga barin fushinsa. Amma duk in kun taru duk tab wa'annan annaban da manzanni da mu kanmu duk aje gaba ɗaya gaban Allah ba mai iya tinka, kuma inda Allah ya zuhurin bai fi nan ba.
La ilaha
Nan ne a rasar Allah ɗin a nan yake.
illallah.
Ka gani wannan abu dan Allah kalli wannan. To kalli kirkire kirkiren da Allah ya, amma a arasat ɗin ɗan waje ne ɗan yashi fari kalai.
La ilaha.
Allah ya ce a nan za mu yi zuhuri.
Ga karatu ga hujja.
Ba a samu ba a hana mu. Sai hau sunansa almuntaqimu da abin da ka zo Allah ya ce da shi zan ma. To billahi azim annabi ya ce in ka je da aikin annabi 70 a ranar sai kai shakka Allah ya ce matso mai kai mu.
La ilaha illallah.
Saboda Allah in zai kama ka da laifi ko dan gangane abu zai damke ka da shi.
La
Na taɓa gaya muku sahabi ne annabi ce in kai istighfari Allah ina mai da kai tamkar lokacin baba ka tabe ka. Ya je gida ya istighfari ya istighfari sai ganganci. Sai zo gun annabi ce har Rasulullah ya ce na'am wallahi na koma kamar kai.
La
Kai ana koma ka ba annabi shi shauƙin magana annabi ne ya ɗebe shi. In kai istighfari zaka koma tamkar lokacin baba ka tabe ka. Ya zo ya ga annabi wannan. Sai annabi ce haka ne. Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce ka duba kafarsa ta hagu. Da aka daga kafarsa ta hagu jikin takalmin tururuwa ya kakkarya mata kafa. Tana ta kiran Allah shi mai ita yana ji. Kai da ka tako ta daga gidanku zuwa nan baka ji ta ba. Ka yi sabon laifi.
ilaha
Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka. A sama da ƙasa ba wanda zai ji wa Allah salin alin kamar ka. Duk girman mala'ika kaga dai mala'iku la yasuna Allah wa fa'aluna haka Allah ya ce musu.
Sallallahu alaihi
Amma Allah ya ce ba wanda zai je zalla bai wa Allah ko da laifi ba sai manzo Allah. To yanzu kai mai wannan matsayin Allah ne yake tura ce kaza kaza Allah yake ce masa ina ta liƙa ma daraja.
Gode.
Kaji ba Allah ya ce a duba takalminsa na dama ga wata bayarsa na ya tattake ta. Aka duba Jibril to ya za a yi? Allah ya ce ya dora ta.
La ilaha.
To yanzu kai wannan kafa ta tururuwa ai in kai haka garin dora wallahi ganin kafa za ka yi hannunka. Kaga zunubi ya zama sabo.
Gaskiya ne.
Wai sa shi annabi Muhammad duk sanda kai wata magana Allah subhanahu wataala sai ya shiga cikin magana.
Sallallahu alaihi.
Kisa kullum ake cewa mutum ma iya bakinsa. Ko mutum ne kaji zai magana ta shafi janibin ma'aiki to kawai tashi ka rabu da shi.
Gaskiya ne.
To ai ya fa ai me kan ku je ku yi hakan shedan yayi.
Gaskiya ne.
Da Allah ya kirkiro Adam ya ce sai shedan ya zo ya kwankwasa cikin Adam. Sai ya gun Jibril ya ce yanzu Jibril ban Allah ga dama sai ya ce ku wannan taban.
La
Jibril sai ya tashi daga nan sai ya koma can. Ka gane sai ya bi Jibrilu. Sai ya ce Jibril yanzu ban Allah ya ga dama ko sai ya ce wannan taban wallahi duk sai mun bi shi. Sai Jibril ya haɗa rai. To shi ma mala'ika ne a lokacin. Azazilu shine shugaban mala'ikun sama ta ɗaya ta biyu ta uku.
Sai aka bincike.
Kaga da yake wato Allah gwani ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa shekarar shaidan 30,000 a ƙasa ina bauta Allah. A sakan Allah ya baje bauta kuma ya kore shi. Shi sa to kai mutum shekara nawa ma za ka yi? Shi bocin sujada an karɓa shekara 30,000. Kalli shekarun. Kuma na gaya ma saukar Adam a duniya har yau ba a shekara 7,000 ba.
Ai na lissafa.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi ba a shekara 7,000 ba. Saukar Adam zuwa yanzu da ka lissafa daga Adam zuwa Annabi Nuhu shekara kaza, daga Nuhu zuwa kaza har zuwa yau ɗin nan ba a shekara 7,000 ba. Amma sai ka ji kamar an fi miliyoyin shekaru ma. Ba haka za ka ji ban ka hararo ba. To yanzu kalli zamanin ma'aiki har yanzu ba shekara nawa ba a 2,000 ba.
La ilaha illallah.
Ya ce ba zai 2,000 ba a ƙasa za a tashi alƙiyama.
La ilaha illallah.
Ana bin hijira ga ta nan ko duk ba gashi komai ya lalace ba. Komai ya lalace. Amma ka je kai ta kan ka je kai tunanin ya kuke da Allah. Wallahi kuwa kullum ana so ka je kai tunanin ya kuke da Allah ne. Wani abubuwa kai mara kyau ka tuba.
Gaske.
Abin da kai mai kyau ka ƙara a kai. Kuma sannan abin da Allah yake so ka so shi.
Gaskiya.
Abin da Allah ya ce kai mabiyayya kai mabiyayya.
Gaskiya.
Dan ku rabu lafiya. To ka ji ba wancan ba a ƙanƙanin lokaci Allah ya ce fasjudu li Adam ba sajadu illa wastakbara.
Kenan. Iblisa wa kana min al-kafirin.
A lokaci Allah ya ce mun kore ka tsinanne.
La ilaha illallah.
Shi yasa kake ganin kakkai tunanin zaka je da Allah wai da wata ibada. Ya ce wa man jahada fa inna ma yajahidu inna Allah laganiyun.
Nafsi. Anil alamin.
To kaji ba inda ya ce ma duk wanne ya ƙoƙari Allah ya ce kansa iwa.
Shikenan.
Ni ba ni wa ba.
Gaske.
To yanzu kai azumi shi Allah ba karuwa da azumi umarni ka bi.
To.
Kai ne fa zaka zauna tun safe ba ci ba sha. Ka kame idan ka, ka kame jin ka da harshen ka da farjin ka da kafarka da hannunka, ba shine azumi ba?
Gaske.
Ko ba shi ba ne?
Shi ne.
Duk abin da zai ja ma wani matsala kakkai da wayannan. Shine fa azumi. To in ka ji Allah ya ce naka ne. Saboda haka a kansa za a yi ma hisabi. To ka ji fa kallo in kai mara kyau in Allah ya tashi a wancan sunan in bai sauka ba to wallahi a nan za a kama ka. Yasa kake ganin kar ka sake ka samu kuskure tare da annabi.
Gaske.
Idan ka je da aiki ka bata da ma'aiki, ka san sunan aikinka? Wa qadimna ila ma amalu min amalin faj'alnahum haba'an manthura.
Mansura. La ilaha illallah.
Sunan aikinka kenan.
Mun gode.
Shi yasa aljanna da Allah ya kiran Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'ilu sai ce ku kewaya sama'u. Suka je samman nan bakwai kaf, duk inda suka ratsa sai ga an rubuta annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kansa Jibril wani gun ma da aka sa sunan Allah sai ga an cire an sa annabi abu.
La ilaha illallah.
Sai suke ta mamaki wannan babawan Allah ne, amma ba Allah ba da shi yake.
Dole.
Su mala'iku ba to kai ba an ce da na gaba
Gaske. Ake gane zurfin ruwa.
in na bi ka da kai kasa sai in dawo da ba.
Gaske.
Ba ba da in halaka ba.
La ilaha illallah.
Wallahi duk inda suka je kaf suka je suka gama yawace yawacen su Allah ya ce malakutai tun daga lahutu lasutu malakutu jabarutu har zuwa ƙarshe.
Na'am.
Allah ce duk kuje jikin su duk inda sai su ga annabi a wajen.
Sallallahu alaihi
Suka zo ƙarshe al'arshin Allah.
wasallam.
Allah ya mata ado da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sunan annabin da Allah izana Allah ya kai Kano bakwai.
La ilaha illallah.
Mimun ɗin ba kyanke Allah ya sai mu zayyana a ciki aka sa Allahu. Za ga wani na sa Allahu Muhammad ko ba ka gana to haka aka yi gun. Ka gani wanne Allah ne al'arshin nan ita ce kat amma shi Allah sai ya dasa annabin ai bawan sa ne. Bawan sa ne mu duk abin da muke ba mu taɓa cewa dan Allah ba ne. Ko ana faɗa? Ba a faɗa mu Allah ya tsarkake mu Allah bai yadda ma mu cakuɗa shi da shi ba. Kamar annabawan baya da mutanen suke cewa alloli ne. Ko ba haka ba ne? To mu Allah sai ya tsare mu iban mu misan in ya fito mana da hakikarsa ai rikicewa za mu.
Allah ya shirya.
Wallahi rikicewa za a yi. To yanzu ma ba fito da hakikar tasa ba wanda suka gano annabi hankalinsu ina tashi kullum tunaninsu annabi ya za a haɗu da shi. Wa'annan ko ba su gane shi ba aka tsokane musu ido sai nema ma suke masa su yi maganganu da bai kamata ba.
Allah ya tsaya maka.
Ba gashi ba eh ai kaga me fa'idar wannan ba shi da fa'ida. To Jibrilu suka dawo da amsa ya rabbi duk inda muka je inda ka mallaka ko ina a sama'u sai mu ga sunansa mu ga naka wani gun ma ba naka sai shi.
La ilaha illallah.
Sai Allah ya ce Jibrilu to ai gun da kuka je shi ba dan shi ba gun ma da ban halicce shi.
La ilaha illallah.
To kaga tunda aka sa shi ai gun kenan.
Gaske.
Allah ya ce kuma Jibrilu duk da ban halicce ku ba. Ko ina suka je Jibrilu sai ya tafi aljanna. Ije aljanna ya samu Durwanu sai ya tadda sunan Allah shi Jibrilu fa da ya rinka la ilaha sai da 380,000 wallahi ƙofa aljanna take buɗewa.
La ilaha La ilaha
Ya faɗa ya faɗa ya ce Durwanu Ya za a yi Allah ya ce mu shiga aljanna dan mu ga su kuma ce to ai mu kullum baya baka ba? Ce ban bai ce to ka je baka.
La ilaha illallah.
Idawo, tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, buwaya na gare ka, isa na gare ka, ya rabbi, na je zan shiga sunanka na ja Allah kafi ni sani, na kama sunanka 380,000, ƙofar bata buɗe ba.
La ilaha illallah.
Durwanu kuma ya ce shi mai gadin ƙofa ne, mukullin baya hannunsa.
Na'am. La ilaha illallah.
Sai Allah ce Jibril baka ga mukullin ba, tsarki ya tabbata ga ban ya ce je ka duba tsakiya.
Gaske.
Jibril idawo sai ga tsakiyar la ilaha illa an sa Muhammadu Rasul.
La ilaha illallah.
Allah ce to wannan sunan shi zaka faɗa. Yana zuwa ce Muhammadu Rasul. Sai ƙofar fayau. Dole ce to ya ce to za a samu kuskure.
Ce aka miki.
Ashe duk wannan Allah ya baka aljanna wallahi in an baka wannan certificate din idan ka je mala'ika ce ga can je ka shiga. In ba wannan sunan duk abin da za ka yi ba za ta buɗe ba. To kaga in baka ɗauka annabi da wannan girman to ya za ka shiga can go?
Ina.
Sai ka je kai ta lalube mala'iku su ba ruwansu kai abin da za su ce maka gashi nan jannatu adanin ce ka ita ce wannan, na'imu ce ka ganta ce, khuld ce ga ta can, in jalali ce ga ta can, ma'awa ce ga ta can, na'imu ce ga ta can, an gane rayyanu ce ga ta can, jannatul firdausi ga ta can a jere suke, ba takwas kenan ba. To kowace in ka shiga filinta daban ne, wallahi baka isa ka shiga wasu da wancan suna.
Sallallahu alaihi
Saboda haka na ba ku sata amsa.
wasallam.
To ai gaskiya ne ai. Kaga waye wa annabi wannan Allah ne. To kai ba ka ji daɗi maman a ce annabinka aka yi wa tun daga zamanin Isa har zuwa tashin alƙiyama duk al'umma annabi. Ka gane? Da wannan iya yadda da shi, da wanda bai yadda da shi ba ma al'ummarsa ne, haka za a tashi. Wa ba al'ummarsa yawa?
Babu.
To kullum Allah ya mana ni'ima, ya mana albarka, ya mana daraja ba. Abinda ba yau annabawan baya ba da kaji ina faɗa, ai duk mun gani a rubuce, amma an wa al'umma annabi ba ma annabi al'ummarsa aka yi wa. Wannan ba fitila bace.
Gaske.
Tun daga zamanin Adam har zuwa kan Annabi Isa ba a taɓa yin cocila ba. Bayan da za a yi. Ilimin Allah ya damƙe ya ce annabi zai biyawa.
Sallallahu alaihi
Shi da al'ummarsa. Ba daraja Allah ya mana ba.
Gaskiya.
Ka duba wannan nima fa da ka san abin ne fa sai mutum fa ya buɗe kwakwalwarsa fa zai ta gano wasu darajojin da Allah ya bi annabi ya bi al'ummarsa. To rashin ganewa sai ta sa ma duk gaban wa'annan darajar da zaka faɗa sai ka ringa faɗa kan annabi. Ba gashi duk kuna ji ba. Da mutum mala ya tuntube katon tuntube yanzu dukkan wa'annan abubuwan fa a ce zamanin annabawan ba Allah bai sani ba, amma sai kulle ilimin sai ce mun ɗau ilimin farko da ƙarshe mun baka kai al'ummarka kuma saboda kai mun haska musu za su yi abin da a duniya ba a taɓa yin sa ba.
Sallallahu alaihi
Annaba ne?
La.
Ba annaba ba ne. Ko annaba ne?
La.
Ba annaba ba ne. Amma kalli duniya yanzu, su duk annaban baya da aka yi daga jaki, doki, raƙumi, sa, ba shi kenan ba.
Kare lafiya.
Hatta riga irin wannan babu, hula babu, duk daga kattani sai akoko sai alawayo sai takalmin kaba sai na duma da sauransu. To amma kalli yanzu duk kayan yan aljanna shi al'ummar nan take sawa, ba gashi na ana sa ba. Ka gani shi yasa to yan uwa mu al'umma annabi alaihi salatu wasalam me ta godiya ga Allah. Wallahi sai dai mu gode wa Allah, Allah ya mana ni'ima. Sai ma gobe zan karanto ni'imar da Allah al'umma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Dan wasu na fahimci ba su ma fahimci ba fa wannan abun ba ma shi annabi kai al'ummarsa wace daraja Allah ya maka. Yan uwa, salatun mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam da na Mika'ilu, ya kake ɗaga min hannu, da na Israfilu da na Azra'ilu da na Maluku Dirwanu, dama shi da muka ce za mu ɗauka dan kada i yawa.
Salam. Amin. Na'am. Na'am.
Kowanne da salatin da Allah ya bashi dama yau manzo Allah. Shi yasa kake ganin shi annabi in kana so ku shirya da Allah to ka riƙe ma aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
To nan Jibrilin ba zai samu ba? Ta cika ko? To shikenan, Allah ya ba mu iko.
Amin.
Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka mu da annabi.
Na'am. Kabara kabara. La ilaha
Ai ka mu da annabi ba rintsin, ba rikicin, ba taɓarɓarewa. Salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Rabbana innana amanna waghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.